Don haka hadisi da ifi ko maimaki a yi adalci an juya shi domin a cimawa a ciwo manzo Allah mutunci, saboda mutuncin manzo Allah arhagare cikin birnin Kano. Sa'an nan na uku yau wanda shine na takwas, hadisin ce ma annabi na aika a fashi da makami da kwacen dukiyar jama'a, wanda wannan zance ne na ƙarya min aqwali zanadiqa, min aqwali zanadiqa. Babu inda annabi ya taɓa aika a yi fashi da makami, babu inda annabi ya taɓa ƙwaci, annabi bai taɓa zalunci ba. Sai dai da ya zo da wannan sai ya ja wani hadisi cikin Sahihul Bukhari. Hadisin Bukhari ya zo da shi gurare daban-daban, shine hadisi na 4361 a Sahihul Bukhari, da hadisi na 4362, da hadisi na 5493, da 5494. Imamu Muslim ya zo da shi a Sahih hadisi na 1935. Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad hadisi na 14,337, da 14,336, da 14,335. Annan ka duba Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, juz'i na 4, shafi na 228. Hadisi ne wanda yana ma cikin Riyadus Salihin. Imamun Nawawi ya ainihin zo da wannan hadisin ga Sahihul Bukhari nan. Bukhari ya zo da shi taƙaice. Bukhari ya zo da isnadin hadisin zuwa ga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Ya ce ya ƙulu, Jabir yana cewa ga zauna jaishal khabati, ya ce mun yaƙi runduna ta Khabat. Wannan yaƙi ana kira ne a ainihin wani suna Sariyatul Khabat, waton tawaga ta Khabat, saboda ganyen itace da sun ka kama ci suna kakkaɓowa saboda yunwa ta same su. Alkhabat ganyen ice wanda an ka kakkaɓo. To saboda yunwa ta same su ka hanya inda manzo Allah aike su, sun yi tafiya wadda ba za ta kasa daga Kano zuwa Lagos ba, daga Kano zuwa Abuja ba. Su yi tafiya mai nisa, sannan babu abin hawa isasshe, abincinsu ya ƙare, don haka sai suka kama cin ganye, shi yasa ake kiran su runduna ta Kabat. Ya ce wa ummira Abu Ubaida, aka shugabantar da Abu Ubaida bin al-Jarrah a kanmu. Annabi ya ce li kulli ummatin aminun wa aminu hazihi al-umma Abu Ubaida bin al-Jarrah. Ya ce faji'una ju'an shadidan, muka ji muka samu yunwa yunwa mai yawa, kuma ga su da yawa, su 300 ne. Manzo Allah ya aika, ya aike su ne domin su je su tare ko kuma su sa ido ga wata runduna ta Ƙuraishawa. Idan muka ɗauke shi a ainihin hadisi na 4361, ya ce ba asana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salasa mi'ati rakibin, manzo Allah ya aike mu mahayi 300. Ya ce umira amiruna Abu Ubaida bin al-Jarrah, ya ce shugabanmu shine Abu Ubaida bin al-Jarrah. Ya ce narsudu ira Quraishin, domin mu sa ido ga fataken Quraishawa, wanda malamai suka yi fassara biyu nan. Wasu suka ce a'a, domin su tare fataken Quraishawa. Quraisha su ne mutanen Makka waɗanda suka koro annabi daga garin Makka, ko suka zalunci musulmi zalunci wanda yake mai yawa, suka kashe na kashewa. Ammar bin Yasir mun sai da aka yi ma mahaifiyar shi ko Sumayya.
Aka azabtar da su, wasu da wuta, wasu da zafin rana, wasu da bugu, wasu da mi, babu nau'in cutar wadda ba a yi musu ba. Daga ƙarshe aka hana musu addininsu, aka kore su, suka yi tafiya da Makka zuwa Madina bai kasa da nan zuwa Kano. Kuma sai da suka sace jiki cikin hamada, suka yi tafiya, suka wahala. Imamu Ali ma da yake tafiya kafafun shi jini suke yi. An zalunce su ko ba a zalunce su ba? To wannan zaluncin da an kai musu, aka dawo garin Madina ko ba a rabu da su ba, aka zo aka ce duka gidajensu da komi nasu an gade su, aka kwakwace musu kayayyaki, an raunanar da su, an jikkata su. Sun dawo garin Madina, sun cimma garin Madina ga shi ga yadda yake, dole sai wani ya laɓa ka cikin gida ne, ba ka da wata sana'a ta yi, ka kwaso iyalinka ka zo da su, ga mata ga ƙananan yara, in ma akwai tsofaffi ga su. Don haka ga yunwa ga wahala. Wasu sun dawo cikin masallaci Annabi sun tare, ba su da wurin zama, su ne ashabu suffa. Ana sallah jiwa ke ɗauka su tana bugewa. Yana cikin Abu Dawud da cikin sahaba Annabi har tambaya ake wai dawa dawa ke da set biyu na tufafi. Da haka an wahal da su, an ci amanar su, an cuce su. To sai Annabi ya tura su ya ce to yanzu kam ku je ku tare fataken Ƙurayshawan Makka, sun je ƙasar Sham sun yi sayayyan abinci, ku tare su ku amshi abincinsu ku zo ku raba tsakaninku, makin wani ɓangare na dukiyarku da sun ka riƙe can Makka. Shin fashi da makami ne wannan? Sannan aka zauna shekara ɗaya a garin Madina, Annabi bai hore su da su yi haka ba. In sun ci ya Rasulullahi ya kai, Annabi ce a ku ƙara haƙuri dai. Sai da Allah ya saukar da aya suratul Hajji, uzina lillazina yuqatiluna
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah madaukakin sarki ya ce uzina, yau an yi izini, lillazina yuqataluna, ga waɗannan da ake yaƙa, an ƙwace musu gidaje, an ƙwace musu komi, wasu ma an tare iyalinsu. Ɗiyan manzon Allah ma ta haura raƙumi za ta yi hijira, wasu takaddarai suka zo suka zunguri raƙumin ya kaɗo ta, tana da ciki, ta kama zubar da jini, ta zo garin Madina 'yan watanni ɗan lokaci kaɗan Allah ya mata cikawa. Cutarwa ga ta nan ta safe daban, ta rana daban, ta dare daban a yi musu, kuma sun bar gari ko ba a bar cuta musu ba. Allah ya ce an ba su wannan izinin nasu rama bi annahum zulimu, saboda an zalunce su. Inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kuma duk raunin da ake gani gare su, da ƙarancin su, da yunwar da ake gani gare su, da rashin makamin su, da rashin gatar su, lalle Allah akan ba su nasara mai iko ne. Shin wai wa'annan aka nuhi? Sai Allah ya ce
الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Allah ya ce waɗannan aka ba da masu je su yaƙin, ya ce allazina ukhriju min diyarihim, su ne waɗannan da aka fitar daga gidajensu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, an koro su sun bar garinsu, dukiyoyinsu suna can wasu ƙatti sun gadi, bigai da haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba. Misa an kai musu haka? Illa an ya ƙulu rabbuna Allah, ai ba a yi musu haka ba face don sun ce ubangijin mu Allah. Don haka Allah ya ce an ba su Abubakar As-Siddiq akbar dama su rama. A ƙarshen aya Allah ce wala yansuranna Allahu man yansuru, kuma Allah tabbas zai taimaki wanda yake taimakon shi. Inna Allah laqawiyyun aziz, kuma Allah mai ƙarfi ne wallahi, kuma azizun mabuwayi ne. Wa ba su izinin su yaƙin.
Lokacin da aka ba su izinin su yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, to yanzu kan tunda an samu izini, za a kwato muku haƙƙinku, ba za ku ce daidai abin da aka yi muku ba. Don haka cikin shekara ta biyu ya fita wani yaƙi wanda ake kira yaƙin Waddan, shi da kai ne ya hita. A wannan yaƙin ya zauna sai da ya wata guda ba a yi yaƙin ba ya dawo. Sa'an nan ya tura runduna, bayan ya dawo ya sake tura runduna, ya ji an ce ga Ƙuraishawa can sun fito da Sham da kayan abinci, sai ya tura runduna, ya naɗa Abu Ubaida bin al-Haris, ya ce shine shugabansu, su je su tare su, su ƙwace abincin su kawo makan dukiyar mutane da aka riƙe a garin Makka. Idan kafiran Makka na so a ƙyale su, to su sako dukiyar mutane. Aka ɗibi mazaizai guda 60 daga cikin muhajirai, aka tura su su je su yi wannan yaƙin. A wannan yaƙin ne ma aka fara halba takobi na farko fi sabilillah. Wa ya fara halba wannan takobin? Shine Sa'ad ibn Abi Waqas. Wannan Sa'adu kuma irin wannan munafukan sai da wata rana suka waye gari lokacin Sayyidina Umar suka ce Sa'adu bai iya sallah ba. Wanda manzo Allah ka cewa ya Sa'adu fidaka abi wa ummi, uwata da ubana fansa ne gare ka ya kai Sa'adu. Manzo Allah ya ce Abubakarin fil janna wa Umar fil janna wa Usman fil janna wa Aliyu fil janna wa Abdurrahman fil janna. Yace wa Sa'adu fil janna, shine Sa'adu ibn Abi Waqqas. Wa Abu Ubaida fil janna, ya ci gaba da lissafa su su 10, yana cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna. Ashe kun ga ba Anas bin Malik aka fara ɓaci ba, ga Sa'adu nan shi ma an zage shi. Manzo Allah ya tura Hamza bin Abdul Muttalib aminai, ya tura zuwa Saiful Bahar domin su tare fataken Quraysha su ƙwace musu dukiya su kawo, saboda dukiya su da aka ƙwace garin Makka. Amma sai gashi sun buɗe lokacin Abu Jahal shine shi kuma shugaban Qurayshawan, sun ka buɗe hanya. Manzon Allah ya hita yaƙin Buwat da kai ne tare da sahabi 200, cewa mutanen Makka sun fito da raƙumi 2,500 ɗauke da kaya niki-niki daga Sham. Sun naɗa Umayya bin Khalaf ya zama shine shugaban rundunarsu ta 'yan kasuwa. Aka je wajen tare su, ba a samu tare su ba. Manzo Allah ya aika tawaga ta Ashira, ya je yaƙi Ashira da kai ne tare da sahabi 500. Sai da suka taka suka yi tafiya wajen kilomita 500, sun kai wajen Yambo nan kusa ga gaba ta tekun Maliya. Sannan waɗannan mutanen suka ji labarin suka karkace suka gudu. Manzo Allah ya dawo da tawaga gida. Manzo Allah ya tura Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce shi ma ya je, ya ji an ce ga su can. Sa'adu ya fita, suka bauɗe. Sa'adu na tahowa, ba su koyi awa 24 da bauɗe hanyar ba, ga kashin dawakin su nan ya raƙuman su nan an gani. Manzo Allah ya tura runduna ta Abdullahi bin Jahash, ita ma ta je ta tare Quraisha. Ashe manzo Allah ya ta tura ko? Dan ya tura? Saboda an bashi izini. Uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu. An yaƙe su ko ba haka ba? A suratul Baqara ma, a suratul Baqara ne Allah madaukin sarki kisa wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إنه لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل.
To ku duba ku gani, na Allah ya ba su izini kada dai su wuce iyaka, sannan su yaƙe su duk inda suka gamu da su. Allah ya ce waqatuluhum, ku kashe su, ku yaƙe su, hayar su saqiftumuhum, duk inda kuka haɗu da su. Da haka sun kwaso kaya ne suna 'yan kasuwa, 'yan ku haɗu da su ku kashe su, duk inda kuka haɗu da su ku rama.
Sun kashe ku, sun kore ku da gida, sun amshe muku dukiya, don haka ku ba ku kashe su, ku amshe musu dukiya. To idan an fassara ma wannan da cewa wai runduna ce wadda annabi ya aika domin su je su tare wa'annan, ko akwai fashi da makami nan? Duk wani mai imani ba zai fassara cewa annabi ya aikata fashi da makami ba. Duk wani mai imani ba zai iya suranta ma annabi fashi da makami ba. Yace fa aqamna bis sahili nisfa shaharin, muka zauna a sahil tsawon rabin wata. Har yake tambaya, to sun je wajen yaƙi, me ya zaunar da su su daɗe su yi wata guda ko su yi kaza? Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi nawa ya fita? An ce mishi kwana ɗaya annabi ke yi ya dawo. Da yaƙin da annabi ya fita da yaƙuƙuta ya aika ya je ya bincika, akwai inda annabi ke fita ya kwan 40, akwai inda annabi da kanshi ke fita ya kwan 30, akwai inda annabi ke kusan wata 2. Zaka ba bakon abu ba ne nan. Yace fa asabana ju'un shadidun, yunwa mai tsanani ta same mu, hatta akan da alkhabata, har sai da muka riƙa cin kunnuwan itace waɗanda ake kakkaɓuwa. Yace fa summiya zalikal jaishu jaishal khabat, aka haka sai aka kira wannan rundunar ta yaƙi rundunar khabat, wato rundunar ganyen itace wanda aka riƙa kakkaɓuwa. Yace fa alqa lana al-bahru dabbatan, muna a haka cikin wannan yunwar sai kawai gashi teku ya jeho muna wata irin dabba, yuqalu lahal ambaru, ya ce ana kiranta ambar. Fa akalna minhu nisfa shaharin, muka ci daga gare ta tsawon rabin wata. Wadda hanna min wadakihi hatta sabat ilaina ajsamuna. Ya ci gaba da kawo hadisin nan, gaba ce da nake so in yi wani tsokaci. Kaga suka zauna nan, an fahimta? Wata ruwaya ta ce kwana 18, wata ta ce 15, rabin wata ko? To wadda ta ce rabin wata approximation kenan. Wadda ta ce tsawon kwana 18 ta faɗi exactly kwanakin da an kai. An fahimci wannan? Akwai approximation. Ya ji in bai sani ba ya karanci mathematics, zai san da wannan. To wannan kifin da an ka jefo musu mai suna ambar, sun ci sun ɗibi mai ne. Abu Ubaida ya ce mutum yana shiga cikin idanun wannan kifin, a lissafa mutum 10 a jefa su cikin idan kifin su riƙa kwalfa mai. Yake wa baki wani kifi ne ke da wannan girman, ya za a yi kaza kaza, sannan ga su su 300, wani kifi ne za su zauna su ci su 300, su yi kwana wata ɗaya suna ci kaza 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 suna mi. To kaga bai san kifin ba. Wannan kifin shi ne abin da ake kira blue whale, shi ake kira blue whale. Malaman kimiyya suna kira ne Balaenoptera musculus. Balaenoptera musculus. Sai ka tara da sunan bala, Balaenoptera musculus. Wannan kifin ƙaton kifi ne wanda na taɓa muna bayani ne nan ko? Cikin tafsir muna kisar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, cewa wannan kifin yana iya in yagga wasu ya girma ya yi nauyin ton 180. Ton 180 matsayin jikar siminti nawa kenan? Jikar siminti 3,600. Ko kuma imu da sassauƙi lodin tirela 6. Nama ne a daddatsa a yi lodin tirela 6 da shi.
Don haka a tara mutum 2,500 ya fi su girma. Sannan tsawo ne ya tashi daga mita 20 zuwa mita 30. Masallacin nan duka bai mita iyaka mita 10. To kallunka masallacin nan uku shine tsawon shi. Kai ne kurum mita 5 ne zuwa mita 7 girman kai ne. Halshe ne ya girman giwa. Ko kuma in ce maka halshe ne ya fi starlet biyu. Halshe ne kuro starlet biyu. Zuciya ce ta girman mutum 10. Gabaki ne na iya gumda tanki uku, tanka wannan ta ruwa, tanka uku ya hure su, tanka wagga tanka ta fetur, tanka uku yana hura, yana gumda su cikin baki ne. Don haka yana iya gumda mutum 1,500 cikin baki ne. A shekarar 1934 an samu gawar wani ɗan matashi, aka kai shi ɗakin aje kayayyakin tarihi Natural History Museum na London. Suka haɗa awazu, za a ga mutum ya tsaye cikin awazu. Ɗan matashi ne fa, ba babba ne ba, kamar yanzu ɗan yaro ɗan shekara 8 zuwa 9, ba ƙaton ba, shi ne aka samu. Amma ya fi masallacin nan ba ko kusa ba. Domin wani abu ma da gare shi, in an haihe shi ya yi haihuwa ta ɗiya girman starlet biyu. Sannan in kowane kifi kwai ne aka shi haihuwa ta aka yi. Sannan in kowane kifi ya an haife shi ta hiya ya kai shi uwa ta nono ta kaba shi. Ran da an ka haife shi sai ya sha drum guda da lita 50 lita ta nono. Ran da aka haife shi sai ya sha drum guda na nono da 50 lita guda. Wata 7 zuwa wata 9 uwa ta ka yaye shi, ko da aka yaye shi ya fi masallacin ga girma. Sannan saɓanin ɗan adam da dabbobin da duk muka sani, in ka kwasa jiki nai, jini ne bulu na. Jini gare shi amma bulu. Mu ya adam da sauran dabbobi muna da jini mai launin mi, saboda cikin jikinmu muna da blood cells da ake kira erythrocytes, red blood cells. Wayannan red blood cells in ga jikinsu akwai wani pigment wanda ake kira hemoglobin. Wannan hemoglobin is a pigment responsible for the reddish color of our blood. To shi nashi hemocyanin ake kira ne. Jiki ne blue ne, sannan jini ne blue ne, ana kira ne blue whale, bai da hemoglobin. Don haka ka dibi girma ne, ijiya ce ta waje ya karama ce, saboda bai dogara da ita ba, ba ta wuce girman ɗan lemu ba haka. Amma idan ka cire ta ka kwakware abin da a ciki, sai a yi tara jama'a sai su shige cikin kokon idon. A wazu ne in ka aza su, ka aza a waza biyu kamar gidan sama haka suke. Shi ba kaya ta kifi ba, ƙashi gare. To sai ya yi tambaya, iri wannan kifin ai ba a samu ne cikin irin waɗannan ruwan na Maliya waɗanda suke daidai Madina. An binciko mini, masana sun binciko muna, sun gano ba a samun irin shi a wannan gurin. To a shekara ta 2018, 2018, watan June, sai ga hukumomin Isra'ila, ba ko na ƙasar musulmi ba, tashin farko sun ce sun hanga wannan kifin cikin Red Sea, cikin wannan gulbin na Maliya. Gabanin haka uwayen gidan shi wannan mutumin sun riga sun ba sun cika littattafai da cewa ai bai iya, babu yadda aka yi wannan kifin ya shiga cikin wannan ruwan. Sun sa da dama daga cikin mutane sun fara shakkun hadisin. Ana cikin haka sai ga Isra'ila ta ce ta hango kifin. Kwana 2 da hango shi har ya kai Egypt, su masu hango shi. Ministry of Environment ta Egypt ta ce wallahi sun ganai. Dama akwai kala uku nashi ma, ƙanana ne guda uku wayanda an san akwai su cikin ruwan. Akwai wanda ake kira minke whale, Balaenoptera ocellata, sannan da Bryde's whale, Balaenoptera edeni, sannan akwai human abin ga humpback whale da dai sauransu. An san dama akwai su cikin waɗannan ruwa a taƙaice. To wannan magana ta ƙaryatu. To wa ya ba su abin yankan naman kifin su ɗibe shi su ci? Wa ya ba su abin gyaran naman kifin? Waɗanda suka fito yaƙi da takubba kake labarin wa ba su abin yankan kifi? Wa ya ba su abin gyaran kifin? Duk waɗanda suka fito yaƙi sai sun fito da kayan gyara abinci. Akwai ruwaya wadda ta zo cewa cikin mazaizan da ke cikin yaƙi akwai wani mai kuɗi wanda ake kira Kaisu bin Sa'ad ibn Ubada. Sai da ya yanke masa raƙumi uku ana cikin tafiya cikin yunwa. Sai da ya yanke masa raƙumi uku, ya je ya yanke na kudu, Abu Ubaida ya ce a daina yanka raƙuma na haka nan, kada abin hawa ya ƙare. To raƙuman guda uku da mi suka dafa su? To kuma naman kifi ya za a aje shi a ci shi a daɗe ana ci nai bai lalace ba? Sai muka ce ya manta da ko bai karanci method na preservation of meat ba. Cikin hadisin sai da suka faɗi cewa suna da method na preserving ne, ga yadda sun kai preserving ne, kuma ko gobe ka kawo naman kifi sai a preserving ne da wannan method ɗin kuma ya zauna lafiya lau. To don mi sun ka zauna tsawon wata guda ba a ambaci sun yaƙi ko ba su yaƙi ba? Yaƙi nawa na ambaci annabi ya je bai yaƙin ba ya dawo? Annabi ya je ya kukkuka, ya aika ya kukkuka, ba a yi yaƙi ba an ka dawo. To balle nan ma akwai malaman da suke hangen cewa wannan rundunar an aika ta nema domin ta yi fako ga fataken Ƙuraisha lokacin ai sulhun Hudaybiya ne, su ga nasu ra'ayin, kuma suna da bayani mai ƙarfi cewa ai sulhun Hudaybiya ne. Bayan gama sulhun Hudaybiya haka ta faru. Lokacin musulmi da Ƙuraisha Maka an yi sulhu ba a yaƙi. Da haka sai annabi ya ji cewa ga rundunar su can ta ɗauko kaya, ana gudun kada wasu su je su far musu, su yi musu ta'adi, su ce musulmi sun saba musu alkawali. Sai annabi ya fitar da waɗanda sojojin su 300, ya ce su je su sa ido, in sun ga za a taɓa su, su kama musu. Suka je ba su ji labarin za a taɓa su ba, suka ƙyale su, suka gama abin da suka yi suka dawo. Don me suka zauna wata guda kuma? To annabi ya zauna har fiye da wata ɗaya wajen yaƙi. Yaƙi ba abin ba yadda yake tunanin shi yake ba. Tafi aiki a hankali a hankali, kuma ya an kai inda aka yi ba zuwa ɗaya za a yi kawai a juyo yanzu yanzu ba. Ana daɗewa wajen yaƙoƙa. Muna da yaƙoƙa waɗanda annabi ya je da kanshi ya daɗe, muna da waɗanda ya tura aka je aka zauna fiye da wata. Don haka sai wuce tambaya. Don haka sai muka ce sai a koma lalle lalle sai ya gwada mana cikin hadisin nan inda aka yi batun fashi da makami. To kun ga ya ce annabi na fashi da makami. Ya uwa musulmi, wannan wani irin mutum ne? Akwai mutanen da yake kwaikwayo. Kun ga ga wani zindiki nan cikin mutanen da yake kwaikwayo, su ne yake bi.
Kun gan shi? To yana daga cikin wayanda yake kwaikwayo. Ga kwafis na takardu, ya an gama sai malami ne ya raba mutane. Ana kiran shi Muhammad Shaharur. To shi Muhammad Shaharur cewa ma Ƙur'ani kashi biyu ne. Don da ya kai ya cika ya bace, cewa duk da Ƙur'ani sai ya mai gyaran fuska. Abin nan da ake ba hadisai, shi ya gama wa hadisai, shi sai da ya kammala wa hadisai ya dawo ce Ƙur'ani zai wa. Don haka ya ce ya kasa Ƙur'ani gida biyu, zuwa abin da ake kira alkitab da kuma alƙur'an. Shi na ya yi alkitabu wal ƙur'an ƙira'atun mu'asira. Ya ce dole, ya ce ayoyin ƙur'ani waɗanda suka zo suna bayani akan tarihi, irin tarihi annabawa da al'ummomin da sun ka wuce, da ayoyin ƙur'ani waɗanda suka yi kama da waɗannan, ya ce duka waɗannan annabi ya ƙaƙaro su, ba ƙur'anin ƙwarai ba ne. Ya ce annabi ya ƙaƙaro su ya sa su cikin ƙur'ani domin me? Domin ya ja hankalin mutanen lokacin shi su iya imani da shi. Ya ce annabi ya ƙaƙaro shi, ayoyin ƙarya ne. Irin abin da ya shafi aƙida da abin da ya shafi gaibi, ya ce irin bayanin tashin kiyama da a cikin ƙur'ani, da bayanin mutuwa, da bayanin wani abu da sauransu, duk abin da yake na gaibi ne, ya ce ana kiran ya alkitab. Ya ce ba a aiki da shi, ya expire, annabi ya ƙirƙiro shi, ƙarya annabi ce. Ashe kun ga ƙaryar ba ta tsaya ga su Abu Hurairah da Anas bin Malik ba, hatta annabi yanzu an gano. Ya ce annabi ya ƙirƙiro shi. Ya ce ayoyin da sun ka shafi ibada da mu'amala da aure da kasuwanci da gado da makamantansu, ya ce su ake kira alƙur'an. Su kuma ayoyi da Allah ya sauka suwa waɗanda ana canza su zamani bayan zamani. Ya ce misali abin da ya shahi ibada, ya ce yanzu kamar Makka, a ce a je aiki hajji Makka, ya ce mutane tunda an waye yanzu ana iya samun wani gari a samu wasu duwatsu a yi musu fenti, a yi wani ɗakin Ka'aba a je a yi, ba dole sai an kashe kuɗi masu yawa an je wajen wannan aiki hajji ba. Duk shekara musulmi na wasting billions of dollars wajen zuwa aiki hajji. Ya ce mu'amala kuma, irin abin da ya shafi aure, ya ce duk ana iya canza hukunce-hukunci. Ya ce hijabin mata, su ɗebe hijabi su sa guntayen wandunansu, haramun ne a sa hijabi. Mata su sa guntayen wandunansu su yi fitarsu da sauransu. Mace kuma huɗu ta aure namiji guda ce, babu wannan labari. Ya ce ko mace dole ta yi gado daidai da na namiji. Ya kawo ayoyin gado wai har da fasara wai le rajuli, wai a rajuli yana nufin mace da namiji. Don haka ya ci gaba da bayani da an kai kalmar rajuli ta zama a rajuli ta zama mace da namiji. Wajen harkar kasuwanci ce yanzu riba halal ce, mutane su ci abisu, lokaci ya da za a ci riba, saboda kasuwanci bai yi sai da riba. Ya ce ƙasar Egypt sun ƙi riba, bankunansu sun durƙushe, sun yi mi, sun koma wasu su ƙasashen waje, suna raya ƙasashen waje, menene da sauransu. Ya ce don haka dole a yi gyara ga ƙur'ani. Wannan gyaran da aka yi ma ƙur'ani, ya ce ya yi littafi Explain Quran by the Quran. Ya ce ka bar unhani da hadisi. Ya ce an yi ana yawo da hankalin mutane, an lalata ƙwaƙwalwar mutane da hadisi. Ya rubuta littattafai da dama, akwai Alƙisasul Ƙur'ani, akwai As-Sunnatur Rasuliyya wa Sunnatun Nabawiyya.
Ya ce ru'ya jadida. Ya ɗauki ayon ƙur'ani, ya ce kuma ga sabon fassarar da ake musu, kama wasariq wasariqatu faqatu aydiyahuma, ko ɓarawo da ɓarauniya ku yanke musu hannu. Ya ce wannan yana nufin ba wai a yanke hannunsu wanga hannu ake nufi ba, we cut them from the community by jailing, waton ku yanke su daga al'umma ta hanyar kai su gidan yari. Don haka an yanke hannayensu kenan. Don haka gidan yari ake nufin a kai su, ba a yanke musu hannu ba. Har cikin wani statement yake cewa it is easier to build a skyscraper or a tunnel under the sea than to teach people how to read the book of the Lord with their own eyes. They have been used to reading this book with borrowed eyes from 100 years. Wa shekaru ɗaruruwa mutane ba da idanunsu suke kallon ƙur'ani ba, da idanun wasu. Idanun sahabbai da manyan malamai da su ake kallon ƙur'ani ana fassarawa. Don haka yanzu kai ka zo kai taka fassara ta tare da naka ido. An haife shi a ƙasar Damascus 1938, 11 ga watan April. Ya mutu ya yi musai 21 ga watan Disamba shekara ta 2019, 2019, 21 ga watan Disamba, yanzu duk shekara ta biyu da 'yan watanni da barin duniya. Ya mutu a ƙasar Dubai. Littafai ne na an ɗauke su America, an sa su cikin manya-manyan kundaye waɗanda ake dibi, waɗanda ake taba award saboda ya abin ƙwarai. Akwai irin su Jamal Albanna, akwai irin su Mahmud Abu Rayya, akwai irin su Adnan Ibrahim, akwai irin su Subuhi, shine Ahmad Mansur, da makamantansu. Na ta lissafa mana su cikin karatu ko da yawansu waɗanda suka zo da irin waɗannan miyagun ra'ayoyi. To su har sun wuce yanzu wai a yi ma hadisi gyara, har an shigo cikin ƙur'anin ma gyara ake ma ƙur'ani. Akwai ayoyin da annabi ya ƙirƙiro, akwai waɗanda ba annabi ya ƙirƙiro su ba. Da haka akwai alƙur'anu shi an mai indillahi, akwai alkitabu wannan ƙaƙara annabi na. Yace zaka ma ga alama ta, zaka ga gashi nan dai ga kamata ɗumumuwa na aka yi wanda ba su da wata fasali, ba su da wani umfani, ba su da wani, ga su nan dai na jahilai ne, na su annabi ne. Shi a nashi fasara kenan. To irin ra'ayoyin waɗannan mutanen ne, littattafansu ne yake kakkaɓewa ya ɗauki ra'ayi. Kuma wannan malamin da larabci yake rubutu. Ƙasashe da dama su yi banin na shigar littattafai ne. Egypt sun ce ba gada a shigo musu da littattafai shi. Saudi Arabia sun hana. Ƙasashe ga sunan bai wuce ƙasa biyu ba cikin Larabawa inda ake iya shiga da littattafai ne. Su ma sai sun zaɓa wasu littattafai saboda bala'in da ke cikinsu. To su ne yake kakkaɓewa, tun da dai ƙasar mu ta Najeriya ƙasa ce wadda ba a san abin da aka yi cikinta ba, sai ya kakkaɓe, sai ya ɗebo. Da ya ɗebo sai ce hadisi kaza ƙarya ne. Don haka nan na ɗauko babu azabar kabari, namiji na iya auren mace 100, ba a yi Isra'i da annabi ba. Ga hadisai ne zaddama waɗanda yake ƙaryatawa. Malaman musulunci kuma sai waɗanda bai ga dama ba. Kun ga irin share wannan mutum.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة ولهم عذابا مهينا.
Allah ramma, Allah dai ya maka albarka. Ba haka kun ga lokaci ya muna halinai, muna ƙarƙashin na takwas. Insha Allahu ra Asabar in mun zo karatu za mu yi sanarwar lokacin da za mu sake sawa, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Akwai sanarwa ta a channel ɗinmu wanda ake sanya duk karance-karancenmu. Mutane na tambaya ina ne ake samun karance-karancen. Mai so ya shiga Taskar Malaman Sunna TV, Taskar Malaman Sunna TV, zai ga karance-karancenmu.
Sannan akwai wani bawa Allah wanda ya ce ya ɗauki nauyin mai kyamara zai biya shi, yana kuma buƙatar 'yan uwa musulmi su taimaka mishi da addu'a, Allah ya biya mishi buƙatoci na. Don haka insha Allahu ta'ala yau a nan za mu dakata da wannan baƙar jana'iza wadda ya Allah su za mu ci gaba zuwa Asabar. In mun zo za mu yi sanarwar da za mu dawo mu ci gaba da wannan baƙar jana'izar. Za mu tashi daga na tara insha Allah. Allah ramma sai ka rufe mana da addu'a.
Magana suna son kira a Qur'ani. Babu shi amma dai zan sake insha Allah kamin azumi.
Insha Allah kuma kamin azumi za a samu complete Qur'an na Alaramma. Ko da yake lokaci ya kure ne. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.